إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna ƙara gode masa da ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Sunan Abi Dawuda, wallafar babban malamin musulunci Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. A yau muna daren Laraba, 9 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1442, daidai da 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Wannan ita shi ne tattaunawa mu na 120 a ƙarƙashin wannan littafi, wanda kuma muna matattara na biyu da ke bayani dangane da sallah. Wanda in ban manta ba, muna kan tattaunawa ne ƙarƙashin babi na 136, babu man taraka alqira'ata fi salatihi bi fatihatil kitab, babun da ke bayani dangane da wanda ya takaitu da karanta Fatiha ba sai ya karanta ainihin sura ba. A jiya ɗaya daga cikin 'yan uwa ya mun tambihi da cewa da muka tashi sai muka ce babu man taraka alqira'ata fi salatihi, babu da ke bayani dangane da wanda ya bar karatun Fatiha. Sai na ce to in ya tabbata haka muka faɗa, lallai kan kuskure ne, kuma babu shakka da na ƙara bin kasa ɗin da muka yi haka muka faɗa. To amma wannan ya faru ne a bisa ainihin zamiya na harshe. Amma abin da ake nufi kamar yadda na ambata shi ne babu man taraka alqira'ata fi salatihi bi fatihatil kitabi, babu wanda ya takaitu da karanta Fatiha ba sai yayi karatun sura a cikin sallarsa ba. Shine abin da babin yake nuna mana, tare da cewa ita waccan ma'anar ita ma tana ɗauka, amma ba shine asalin abin da babin yake nuni zuwa gare shi ba. Allah ta'ala ya ainihin saka da alkhairi. To muna cikin wannan babi, muna kan tattaunawa dangane da barin ainihin wato karatu idan har mutum ya karanta Fatiha, ko kuma mutum ya zamo bai karanta Fatiha ba kwata-kwata, ina hukuncin sallarsa? Shine abin da muke kan tattaunawa a karatunmu da ya gabata. A yau kuma sai malam yake cewa: حدثنا القعنبي عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن أنه سمع أبا السائب مولى هشام بن زهرة يقول: سمعت أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan athari Abdullahi ɗan Maslamat al-Qa'nabi ibn al-Qa'nab shi ne karantar da Imam Abu Dawud. Shi kuma yake cewa ya samo ne daga malamin shi Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas. Shi kuma ya ce daga malaminsa Ala ibn Abdurrahman. Shi kuma yake cewa lallai ya ji Abu Sa'ib, dimaje ko bararren bawa ne na Hishamu ɗan ainihin wato Zuhra, yana cewa: سمعت أبا هريرة يقول, ya ce na ji Abu Huraira yana cewa: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, annabi ya ce: من صلى صلاة, duk wanda ya wata sallah, لم يقرأ فيها بأم القرآن, bai karanta uwar Alƙur'ani a ciki ba, ita ce Fatiha, فهي خداج, to tana da tawaya. فهي خداج, tana da tawaya. فهي خداج, tana da tawaya. غير تمام, bata cika ba ko kaɗan. Qala, sai shi mai ruwaya yake cewa, nace, فقلت, nace, يا أبا هريرة, ya kai Abu Huraira, إني أكون أحيانا وراء الإمام, ya ce wani lokaci nakan zamo a bayan liman. Qala, sai ce, فغمز ذراعي, ya ce sai ɗan taɓa ainihin wato zira'ina, ya tunkuɗe ni. Wa qala, sai ce, اقرأ بها يا فارسي في نفسك, Sai ce kai ya kai Farisi, ka karanta ta ne a cikin ranka, ita ne ita ainihin wato Fatiha. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ya ce domin na ji manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu, fa nisfu hali, rabi nawa ne, wa nisfu hali abdi, rabi kuma ga bawana take, wa li abdi ma sa'al, abin da bawana ya roƙa to babu shakka na bashi. Ina fata mun gane da kyau. A nan al'imamun Nawawi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, yana faɗi a cikin littafinsa Al-Majmu' Sharhul Muhaddab, yake cewa abin da annabi yake nufi da as-salatu a nan ita ce ainihin wato abin da ya shafi karatun Fatiha. Ba wai ana nufin sallar ce aka raba ta gida biyu ba, a'a, as-salatu huna ya'ni al-Fatiha, wato Fatiha ita ce ainihin wato sallah a wurin, domin a kanta ne ake kan tattaunawa har yasa annabi ya faɗi wannan hadisin. Ina fata an gane da kyau. To in ba haka ba, me zai sa annabi ya ce wali abdi, ai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roƙa an bashi? Menene ya roƙa? Shine ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shine ake magana ana. Ina fata an gane da kyau. To gashi sai ci gaba da cewa, fa qultu na'am, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce, iqra'u yaqulu al-abdu ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ku karanta kamar yadda bawa ne yake faɗi, yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Yaqulu Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya sai ka ji ya ce, hamidani abdi, bawa na ya gode min. Yaqulu, kuma ka ji yana cewa shi bawa din, ar-rahmanur rahim. Yaqulu Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya sai ya ce, afna alayya abdi, bawana ya yabe ni, ya kambama ni. Ya ƙulu al'abd, bawa sai ya ƙara da cewa, maliki yawmiddin. Bayan ya faɗi wannan, ya ƙulu Allahu azza wa jal, sai Allah mai girma da buwaya sai ya ce, majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Ya ƙulu al'abd, sai bawa ya ce, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ƙulu Allah, sai Allah ya ce, fa hadhihi baini wa baina abdi, to wannan tsakanina ne da bawana, wa li abdi ma sa'al, kuma abin da bawana ya roƙa na bashi. Ya ƙulu abd, to daga nan sai bawa ya ƙara da cewa, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yaqulu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce, fa haula'i li abdi, wannan kaf na bayina ne ko kuma na bawana ne da ya karanta, wa li abdi ma sa'al, abin da bawana ya roƙa na bashi. Ina fata mun gane da kyau. Wannan lafazi da muka ji ana ta tattauna mana, ana ta cewa khidaj, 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 lafazi ne wanda ake nufin annuqsan fi dhatil amr ko fi dhatin nafs, wato tawaya akan asalin abu. Wannan shi ake ce ma khidaj. Ya sha bamban da wata tawaya ta nuqsani ko wani abin da ya kama da wannan. Ba wai irin a ce ne kamar kai a ce baka da hannu ba. Yanzu idan ya zama baka da hannu, to a iya cewa kai ɗin nan kana da naƙasa ta hannu, amma kuma za ka rayu. Wannan ba haka ake nufi ba. Ana nufin khidaj kamar yadda babban malami a Sheikh Al'allama Mubarak Fori ya tattauna wannan mas'ala kuma ya tabbatar da ita a bisa ƙa'ida irin ta Larabci. Ya ce abin da ake cewa khidaj ita ce a rasa gaba mafi tsoka na abu. Kamar kai ne yanzu a ce an rasa kanka, haka ake nufi. Ko kamar kai ne yanzu a ce an kwakule zuciyarka.
Abinda ake nufi da khidaj kenan. Ya ce to wannan yana nuni akan cewa sallah ta mutu murmus saboda ba a karanta Fatiha a cikin ta ba. Ina fata mun gane da kyau. To gashi malam sai ci gaba da bayyana mana wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ce ga Allah. Arrahmanir rahim, shi kuma menene? Shi ma menene? Yabo ne zuwa ga Allah. Kana nuna wa Allah ya kai Allah matsayin shi ya kai duk inda mutum bai sa tsammani. Sannan sai kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato ka miƙa kai zuwa ga Allah, kuma a wurin Allah kake neman dukkanin abin rayuwa da addini. Ma'ana Allah, kai nake so kai mun jagoranci hatta ɓangaren addinin da nake yi. Daga ƙarshe kuma sai kai cikakkiyar addu'a, sai ka ce ya Allah, ina roƙonka ka ɗaura ni akan hanya da gwadabe na haƙiƙa, hanya wacce take ba ta da ainihin karkata. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce an baka, za ka hau hanya lafiyayya matuƙar da gaske kake abin da kake karantawa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. To bari mu ƙarasa. حدثنا قتيبة بن سعيد وابن السرح قال أخبرنا سفيان عن الزهري عن محمود بن الربيع عن عبادة بن الصامت يبلغ به النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب فصاعدا. Wannan athari Qutaybatu dan Sa'idu shine ya ainihin karantar da al-Imam Abu Dawud, da shi da ɗaya daga cikin malamansa mai suna Malam Ahmad dan Tahir, wanda aka fi sani da Malam Ibn Sarh. Za mu yawaita jin sunayensa. Ga su su biyu suka ce malaminsu Sufyanu dan Uyayna shi ya karantar da su. Shi kuma Sufyanu dan Uyayna ya samo daga malamin shi Muhammad dan Muslim dan Shihabin Zuhri, shi kuma ya ce daga malamin su Mahmud ibn Rabi'a, shi kuma ya ce daga sahabi Ubadatu ibn Samit. Ubadatu dan Samit ya ce wannan hadithi lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne ya faɗe shi. Don kana so ka tabbatar da gaske ya jingina shi zuwa ga Annabi, marfu'in hadisi ne, ka karanta ainihin Bukhari, Muslim, ka karanta ainihin wato Tirmidhi, sannan ka karanta Ibn Majah. Dukkanin sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake gangariya, ba shi da ainihin damuwa. Ina fata an gane da kyau. Illa wancan lafazi da za mu zo mu karasa da take cewa fasa'idan, babban malami Muhammad Nasiruddin da Albani ya tabbatar da cewa waɗancan mutane duk ba su kawo ta ba, amma wanda ya zo da ita shine al-Imam Abu Dawud. Ina fata an gane. Yace la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba, fasa'idan, ko ma sama da haka. Jama'a, mun gane. Qala Sufyanu, Sufyan ibn Uyayna da aka yi riwaya daga gare su ya ce liman yusalli wahda, amma wannan ga wanda ya salla ne shi kadai. Wa inda Muslim, a riwayar Muslim ko aka sami fasa'idan. Kaga ashe a tashi ma riwayar ta Muslim an samu ƙarin Muslim, ai an samu ƙarin wannan lafazin a riwayar Muslim ta cewa fasa'idan. A nan ana nufin cewa mutum ɗaya ko sama da haka, mun gani, dukkaninsu ba su da sallah matuƙar ba su karanta Fatiha ba. Ina fata mun gane da kyau. Kenan akwai wasu ruwayoyi da suka zo da kawai bi fatihatul kitabi suka tsuke baki, ma'ana ba su ce har sama da haka ɓangaren da ya shafi sallar jami'i kenan, wanda yake bin liman shi ma har da shi ba, ba a ambaci wannan a sauran riwayoyin ba, amma kaga a wannan riwayar an ambace shi. Ina fata mun gane wannan da kyau. A shahid dai a cikin waɗannan hadisai, karanta ainihin wato Fatiha wajibi ne, karanta Fatiha dole ne. Idan baka karanta ba, baka da sallah. Ina fata mun gane da kyau. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال أخبرنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن مكحول عن محمود بن الربيع عن عبادة بن الصامت قال: كنا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر، وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فثقلت عليه القراءة، فلما فرغ قال: لعلكم تقرؤون.
خلف إمامكم؟ قلنا نعم حتى يا رسول الله. قال لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. Wannan athari har wa yau al-Imam Abu Dawud ya samo shi ne daga malaminsa Abdullahi dan Muhammad Nufaili, shi kuma yake cewa daga malaminsa Muhammad dan Salama, shi kuma yake cewa daga Muhammad dan Ishaqa. To ina so mu ƙara tattauna abin da muka tattauna a jiya game da Muhammadu dan Ishaqa. Muka ji cewa Muhammadu dan Ishaqa mutum ne mudallisi. To kuma ya tabbata cewa al-Imam Ahmad yana ittihaminsa da me? Da ainihin wato alkadib. Mana a Imamu Malik ko? A nan Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ne da Malik din duka sun yi ittihaminsa da me? Da ainihin wato alkadib. To kuma ina so mu gane, yana daga cikin asbabu ta'ani fi rawi muta'allaqun bil adala ya zamo yuttahamu bil kadhib, ana tuhumar shi da me? Da ƙarya. Dama guda nawa ne? Guda biyar ne, ko ba haka ba ne ba? Asbabu saqati, ay asbabu allati asbabu ta'ani fi rawi muta'allaqun bimadha? Bil adala. Kaga al kadhib, tuhumatu bil kadhib, al fisq, al bid'a, al jihala. To kaga yanzu an samu ɗaya ko? Wannan ke nuna riwayarsa in muka bi maganarsu a haka, babu shakka riwaya ce mai rauni duk inda aka same shi, saboda ƙarya tana daga cikin abin da ke hana a anshi riwayar mutum. Ina fata mun fahimta da kyau. Shi kuma yake cewa daga ainihin Makhul, mun san wane ne Makhul. Shi kuma ya ce daga Mahmud dan Rabi'a, shi kuma ya ce daga Mubarak dan Samit, sai ya ce kunna khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance a bayan Annabi fi salatil fajr, a sallar asuba. Fa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi sai yi karatu. Fa qultu ay fa taqulat alaihi alqira'atu, sai ainihin wato karatu yewa Annabi nauyi. Falamma faraga qala, yayin da ya ƙare sallah sai ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, halan dai kuka yi karatu a bayan liman ɗinku ko? Qulna na'am hadda, sai muka ce eh, muna yin karatun amma da sauri muke yi haka ya Rasulullah. Qala, sai Annabi ce la taf'alu, daga yau kar ku ƙara kuna bayana kuna karatu ko bayan limamin ku kuna karatu, illa bi fatihatil kitabi, sai fa Fatiha ita kadai ce aka yarda maka ka karanta ta. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah ga duk wanda bai karanta ta ba. Wannan hadisi a haka bai tabbata ba, illa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, a Sheikh Al'allama Shu'aibul Arnaut, a cikin takhriji da yayi na wannan littafi na Sunan Abi Dauda, ya ce an tabbatar da cewa Muhammadu ɗan ainihin a ɗan Ishaq ya tabbatar da tasrihi, ma'ana haddatha bit tahdithi, ya ce haddathana a ainihin riwayar da al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani ya kawo a cikin littafin sana ainihin wato Musnad. Sai ya ce to in ko haka ne, riwayar tasa ta tashi daga ainihin da'ifiya ta koma hasanar riwaya, ma'ana riwaya ce hasan. Ina fata an gane. To amma a ƙashin gaskiya, kamar yadda babban malami ne Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar a cikin Da'ifu Sunani Abi Dawuda da cewa wannan hadithi bai tabbata ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau, bai tabbata ba. Ina fata an gane. Kar ka gani a naka nuskar ka ga kamar an samu abin nan. A da gaske ne, saboda me? Shi Muhammad dan Ishaqa malamai sun kai sun komo dangane da al'amarinsa. Wasu ka ce mudallisi ne, ma'ana yana magudi, wato ba makaryaci ba ne amma mai magudi ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba magudin kawai ya tsayawa ba, har ƙarya ma yana yi, yana ɗan taɓa ƙarya haka. Jama'a mun gane, kaga ce ku ce yayi yawa a kansa. Ko a yanzu ne, a halin da muke ci a yanzu, ka ji wani ya ce kaza akan wani, ya wani ya ƙara faɗi akan shi, wani ya ƙara faɗi wa. To kar ka ce ƙarya ne ko mun yarda da kai ne shi. Ka san me za ka yi? Eh, bincikawa za ka yi. Je ka bincika. In Allah ya maka agaji da tallafi, sai ka iya gano gaskiya al'amarin. Kuma wannan magana da na faɗa haka babban malami mashhur Ali Salman Ya tabbatar a cikin ta haƙiƙin da yawa shi wannan littafi na Sunan Abi Dawud. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wannan hadisi akwai hanyoyi daban-daban da suka zo waɗanda ya zo da irin wannan lafazin, wanda kuma su waɗancan hanyoyi akwai waɗanda ba su da damuwa sai ɗan kaɗan. Kenan da za mu tattara hanyoyin hadisin gaba ɗaya zai zamo hasanun bil majmu'i. Ina fata mun fahimci wannan. Amma shi wannan a karan kansa tun daga shi ƙarara ya yi an'ana, kuma kamar yadda muka sani idan mudallisi ya an'ana ko ƙauƙala ko annana, to babu shakka akan cewa wannan riwaya ta shi bata tabbata ba, har sai an waye gari ya yi tahdisi a inda ya tabbata ya yi tahdisi. To amma shi wannan kasancewar akwai 'yan maganganu a kansa na koda ya yi hadisin akwai tuhuma da ake masa na ƙarya, to zai zama kuma akwai nau'i na damuwa. To amma daɗin abin an samu wasu hanyoyin da ba wannan ba wanda za su iya ƙarfafar ita wannan hanya, zai iya zama hasanun bil majmu'i. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. To malam sai ya ci gaba da cewa fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah sam ga duk wanda yayi karatu ba tare da yayi sallah ba tare da yayi ainihin wato Fatiha ba, to ba shi da sallah kwata-kwata. Ina fata mun gane da kyau. Idan muka kalli jumullan waɗannan hadisai gaba ɗaya suna nuna mana ai Fatiha dole ne. Idan kuma baka yi ta ba, ka sani baka da sallah. Shi yasa al-Imam an-Nasa'i akan abin da ya tafi kenan, idan ka koma littafin shi al-Mujtaba, babin da ya kafa kamar yana so ne shi ma kai tsaye kawai ya bayyana cewa gaskiya bai gamsu da mutum ya ce bai yi Fatiha ba ya ce kuma sallar shi ta yi, ko kuma ya wani karatun ya ce ta wadatar daga Fatiha. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya dacar da mu. Haka ne ko? Na wannan asali kamar da muka ambata, Imam Ahmad ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Hibban ma ya fitar da shi. Wa bi qala hadathana Rabi' ibn Sulaiman al-Azdi qala akhbarana Abdullah ibn Yusuf qala نعم حدثنا الهثيم ibn Humayr قال أخبرني زيد بن واقد عن مكحول عن نافع بن محمود بن الربيع الأنصاري قال نافع: أبطأ عبادة بن الصامت عن صلاة الصبح، فأقام أبو نعيم المؤذن الصلاة، فصلى أبو نعيم بالناس. Wannan athari Arabe ɗan Suleiman al-Azdi shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malamin su mai suna Abdullahi ɗan Yusuf shi ne karantar da su, shi kuma yake cewa Alhaitham ɗan Humayd ya ainihin wato karantar da su, shi kuma yake cewa malamin su Zaidu ɗan Waqid shi ne karantar da su, shi ma da ya tashi sai ce daga Makhul, shi kuma ya ce daga Nafi'u ɗan Mahmudu ɗan Rabi'in al-Ansari, shi kuma yake cewa Nafi'u ya ce, ma'ana shi Nafi' ɗin ne ya ce kamar yadda Makhul yake ba da labari, ya ce abba Ubadatu ibn Samit an salati subh, ya ce wata rana ne Ubadatu ɗan Samit yayi jinkirin zuwa sallar asubahi, fa aqama Abu Nu'aym al-mu'addin salata, sai Abu Nu'aym sai ya ainihin wato tsayi da sallah ko ya tsayi da sallah. Mun san waye al-mu'addin? Me mu'addin? Me kira sallah dan. To shine ce fa qama Abu Nu'aym al-mu'addin salata, sai shi Abu Nu'aym wanda shine mai kiran sallah sai ya tada sallah. Fa salla Abu Nu'aym bin nasi, sai shi Abu Nu'aym sai wa mutane ne sallah tunda liman bai zo ba. Dalili akan cewa idan liman bai zo ba, ladan yana da dama akan ne akan abin da ya shafi sallah. Wa aqbala Ubadatu wa ana ma'a, muna tsaye sai Ubadatu sai ya fuskanto, muna tare da shi a wannan lokaci, shiwa shi ainihin Abu Nu'aym, hatta safafna khalfa Abi Nu'aym, har sai da muka zo muka yi sahu a bayan Abu Nu'aym yana mutane sallah. Wa Abu Nu'aym a wannan lokacin shi kuwa Abu Nu'aym yajharu bil qira'a, yana karatu ne a bayyane. Faj'ala Ubadatu yaqra'u bi ummi al-Qur'ani, sai Ubada yana ji fa ana karatu karara, sai shi ma ya ci gaba da karanta Fatiha, ma'ana yana karanta Fatiha har na kusa da shi yana ji.
Kaga wannan kai tsaye dalili ne akan cewa ne ko da liman yana karanta karatu, ko da Fatihar yake karantawa, ko a sirrance ne ko a bayyane ne, kai ma ka karanta Fatiha kenan. Shine abin da aikin a Ubadat dan Samit nuna, ko ba haka ba ne ba? Haka ne. Falamman sarafa qultu li Ubada, lokacin da aka kare sallah sai na ce wa Ubada, sami'tuka taqra'u bi ummil Qur'an, ya ce na ji kana karanta Fatiha bayan liman yana karatu, wa Abu Nu'aym yazhar, bayan limamu mu Abu Nu'aym yana yin karatu a bayyane. Qala ajal, sai ce sosai kuwa, salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'd as-salawati, annabi ne mana wata daga cikin salloli allati yujharu fiha al-qira'a, wanda a wannan sallah ana bayyana karatu. Qala, sai ce faltabasat alaihi alqira'atu, ya ce sai ainihin karatun sai ta rude masa. Ina ma'anar ta rude masa? Wannan na karatu, wannan na karatu, wannan na karatu, shi ma yana yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ba gane maganan ba. Annabi yana wa mutane limanci, ga karatu na tasowa daga bayan sahu, wancan na karatu, wancan na yi, wancan na yi, annabi ma yana me? Yana yi. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. To ku ji mu, sai ce falamman sarafa aqbala alaina bi wajhihi, da annabi na ana magana ne. Falamman sarafa, yayin da annabi ya ƙare sallah, aqbala alaina bi wajhihi, sai annabi ya fuskanto mu da fuskarsa. Faqala, sai annabi ya ce, hal taqra'una idza jahartu bil qira'a? Na rikice ɗazu, wai idan ina karatu kuma kuna karatu ne in ina bayyanawa? Faqala ba'duna, sai wani daga cikin mu ya ce, inna nasna'u dhalika, yadda ka ji haka mukan ya Rasulullah, lallai kan kana karatu mu ma muna yi. Ina fata an gane. Qala, sai annabi ya ce, fala, daga yau kar ku ƙara haka. Wa ana aqulu mali yunazi'uni alquran, ya ce dama ni ina faɗin a'a, wai me yasa ake ja'in ja da ni ne da alqur'ani? Ina karatu wani na yi, ana ciccakuɗa alqur'ani, wannan na karanta azaba, wannan na karanta rahama. Dan me? Fala taqra'u bi shay'in min alqur'ani idza jahartu, daga yau in ina bayyana karatu kan wanda ya ƙara karatu, illa bi ummil qur'ani, sai dai Fatiha ce kaɗai na baku lasisin yin haka. Jama'a da Allah muna fahimtar wannan da kyau. Wannan hadithi kamar yadda na ambata ne a baya, wasu daga cikin malamai sun tabbatar da rashin ingancinsa. Na daga ciki akwai Ashekh Al'allama Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukin sarki ya yafe masa. Amma dai ma'anar wannan hadisin ta tabbata a hadisan da muka gabatar a baya. Ina fata mun gane wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. وبه قال حدثنا علي بن سهل الرملي قال أخبرنا الوليد عن ابن جابر وسعيد بن عبد العزيز وعبد الله بن العلاء عن مكحول عن عبادة نحو حديث الربيع بن سليمان قالوا: فكان مكحول يقرأ في المغرب والعشاء والصبح بفاتحة الكتاب في كل ركعة سرا. قال مكحول: اقرأ بها فيما جهر به الإمام إذا قرأ بفاتحة الكتاب وسكت سرا، فإن لم يسكت اقرأ بها قبله ومعه وبعده، لا تتركها على كل حال. Wannan athari har wa yau ya zo daga ainihin Malam Aliyu dan Sahlin Ramli, malamin Imamu Abu Dawud kenan. Shi kuma yake cewa malamin su ainihin wato Alwalid shi ne ya karantar da su. Shi kuma yake cewa daga Jabir dan Sa'id dan Abdul Aziz dan Abdullahi dan Ala, shi kuma ya ce daga Malam Makhul. To sai mu tsaya mu kalla shi wannan ainihin Makhul bai taba kai, bai ma dai haɗu da ainihin Ubadat dan Samit ba. Me aka samu a nan? Inqita'i. Kaga al-mardud li sababi me? As-saqat fil isnad. Al-mardud li sababi as-saqat fil isnad. Kaga na daga ci akwai al-inqita. Tunda ka ɗauki at-ta'liq, at-tadlis, al-inqita, al-i'dal, sai me? Al-irsal. To kaga a nan an samu al-inqita, shine datsewa, gibi da ake samu ko tazara ko irin wagaga da ake samu tsakanin mai ruwaya kaza da mai ruwaya kaza. Tsawon shekaru ne Lokacin da wannan ya mutu, wannan kowa ya fasa ba ba, ya aka suka haɗu? To irin abin da ya faru kenan dangane da Makhul da ainihin Ubadatu bin Samit. Tabbas Ubadatu dan Samit ya haɗu da wasu daga cikin sahabbai, amma bai haɗu da Ubadatu dan Samit ba. Kenan wayansa bai kai yadda zai iya haɗuwa da Ubadatu dan Samit ba, kuma har Ubadatu dan Samit ya rasu. Da haka an samu inqita'i, isnadi ya rushe. Ina fata mun gane wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Fa kana Makhul yaqra'u fil maghrib wal isha'i was subh fatihatil kitab. Sai zama Makhul yana karanta Fatiha a ainihin sallar magariba da sallar isha'i da sallar asubahi. Kaga waɗannan duk su ne ake bayyana karatu a cikin su. Fi kulli raka'atin sirra, a kowace raka'a yana karantawa a ɓoye. Qala Makhul, sai Makhul ya ce: iqra biha fi ma jahara bihi al-imam. Ko liman yana bayyana wa, kai ma ka karanta ta. Idan qara'a bi fatihatil kitabi, idan yana karanta Fatiha, kai ma ka karanta. Wa sakata sirran, ko aqra'u biha fi ma jahara bihi al-imam idza qara'a bi fatihatil kitab wa sakata sirran, fa in lam yaskut qra biha qabla. Yace idan kuma ya ainihin sirri, sai ce to a in ya bayyana, sai ce ka karanta ko. Sannan wa idza sakata sirran, idan ya yi shiru a lokacin da yake karantawa a ɓoye, ka karanta kai ma. Fa in lam yaskut iqra biha qabla, idan yayi bai shiru ba ko kuma yayi shiru, to ka karanta kafin shi. Idan yayi shiru, karanta kafin shi. Idan bai yi shiru ba, fa ba'da, sai ka karanta bayan shi. Idan kuma duk ba ma haka ba, yana yi ne a sarrace, to ka karanta tare da shi. Abin da yake so ya nuna maka, duk ma yadda aka samu kai ne ka karanta Fatiha. Idan ya yi shiru, karanta kafin shi. Sai karatun sai ya shiru daga baya, to karanta bayan shi. Sai zama a sirrance yake, to ka karanta tare da shi. Ina fata mun gane da kyau. Sai ce la tatruka ala kulli hali, kar ka bar karatun Fatiha akan kowane hali. Illa dai shi wannan ainihin wato riwaya yana da matsala kamar yadda muka ambata. Amma dai a shahid, mafi yawancin hadisan da suka zo dangane da Fatiha sun zo ne suna bayyana mana cewa wajibi ne karatun Fatiha ko da kuwa liman ya yi shiru, kuma ko da kuwa liman ya bayyana, kuma ko da kuwa liman yana ainihin wato yi ne a bayyane, lalle ka karanta Fatiha. In baka karanta ba, baka da sallah. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Wannan su ne abubuwan da muka karanta a cikin wannan hadisi. Sai dai kuma ɗauraya da za mu yi dangane da ita wannan mas'ala a karan kanta, wanda yana da matuƙar muhimmanci jama'a mu tsaya mu saurara mu ji yadda al'amari yake. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Wannan mas'ala ita ce mas'alar da aka fi sani da mas'alatu qira'atil Fatihati khalfal imami, mas'alar da take mana nuni dangane da karatun Fatiha a lokacin da kake bin liman. Me ya kamata? Menene hukuncin karanta ta? Wajibi ne, mustahabbi ne, sunna ne, ko makaruhi ne, ko kuma a'a halal ne? Jama'a, muna fahimtar wannan da ke ko a'a haramun ne ma? Shine abin da za mu yi tattaunawa akan shi insha Allah ta'ala. Da farko dai ina so mu gane, manya-manyan malamai sun yi tattaunawa akan wannan, irin su al-Imam Nawawi, musamman a cikin littafinsa Al-Majmu'u Sharhul Muhaddab, wanda a ciki yake nakalto abin da babban malami al-Imam Tirmidhi Ibn Sawa yake ainihin wato kawowa a cikin littafinsa, a inda yake cewa lalle alqira'atu khalfal imami, kaga karatu bayan liman, kana bin liman ka rinka karatun Fatiha a bayan shi, qawlu aktharu ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce maganar mafi yawancin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wattabi'ina, da kuma tabi'ai. Har wa yau, wa bihi yaqulu Malik wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Waɗannan malamai da na jeranto, su ma magana su ne cewa lalle ka karanta Fatiha in kana bin liman sallah, karanta Fatiha. Babban malami Ibn al-Munzir Da ya zo a tashi jawabin sai ya ce al-Imamu Thawri ya ce, haka nan ma al-Imamu Ibn Uyayna da wasu daga cikin malamai musamman na ainihin ahlul Kufa, cewar ba a yin karatu a lokacin da kake bin liman, ba za ka yi wani karatu ba, shiru kawai za ka yi. Kaga kenan akwai wasu malamai da suke cewa za a yi, akwai waɗanda suke cewa ba za a yi ba. Illa suwa suka fi yawa? Su ne waɗanda suke cewa lallai za ka yi karatun Fatiha. Al-Imamu Zuhri da al-Imamu Malik da al-Imamu Ibn Mubarak da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani da ainihin Malam Ishaq ibn Rawiya sun ce la yuqra'u fil jahariyya, ba za ka yi karatu ba idan limaminka yana bayyanawa, amma in ya sirranta ko kuma baka jiyo shi kenan za ka karanta. Jama'a mun gane da kyau. Amma kuma idan ɓangaren da ya shafi sallolin da ake sirrantawa ne, dole sai ka karanta ainihin Fatiha. Jama'a mun fahimta da kyau. Babban malami Ibnu Auni da al-Imam al-Auza'i da malam Abu Thawr da ma wasunsu daga cikin ainihin wato mabiya al-Imam Shafi'i suka ce tajibul qira'a 'ala al-ma'mum fi sirriyyati wal jahriyya, wajibi ne sai ka yi karatun Fatiha ko limamin ka yana bayyanawa ko yana sirrantawa, dole sai ka yi. Ka ji malaman da suka tafi akan haka kenan. Ashe da yawa yawan malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa dole sai ka yi karatun Fatiha ko da ko limamin ka yana bayyanawa. Babban malami Allamatul Abdali ya kaito daga al-Imamu Ahmad da cewa yana da kyau, an so an ya ƙara'a fi sakatatil imami, duk inda ka ji liman ya yi shuru ko yaya, marmaza ka karanta ainihin wato Fatiha, amma wala yajibu alaihi, sai dai ba wajibi ba ne ba akan ka, wa in lam yaskut lam yaqra. Da haka in limamin ka bai karanta ba, ai in bai shiru ba, ma'ana in bai baka dan tazara da zaka iya samun dama ka karanta ba, to yanzu bata waje ba akan ka ba. Wannan shine abin da al-Abdari ya haikaito daga ainihin wato a Ahmad ibn Hanbali. Babban malami al-Imam Abu Hanifa Nu'man shi kuma yake cewa la tajibu alal ma'mumi, bata zama wajibi ga ainihin wato mamu ba. Idan kana bin liman ba za ka ainihin wato karanta Fatiha ba, shiru kawai za ka ja bakin ka kai. Al-Imam al-Abdari da Abu Tayyib al-Qadi sun yi riwaya ko kuma sun nakalto daga shi al-Imam Abu Hanifa a inda yake cewa duk wanda ya karanta Fatiha babu shakka akan cewa mai laifi ne, matuƙar yana bin liman. Ina fata an gane da kyau. Al-Imam al-Baihaqi ya ce wannan maganar ita ce magana mafi kyau daga cikin maganganun da ainihin wato malamai suka yi a bisa sunna, cewar ne cewa ka yi karatu a bayan liman ko da ko yana bayyanawa ko da ko yana sirrantawa. Wannan ita ce magana da tafi zama daidai shi a wurinsa. Da haka ne ma da ya tashi ya kwararo hadisai guda 16 waɗanda suke ƙarfafar maganarsa, ɓangaren sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓangaren tabi'ai, sai da ya kawo ruwayoyi guda shida da suke mara wa ainihin maganarsa baya. Abinda zaka ce yanzu abu ɗaya ne, menene dalilan dukkan waɗannan malaman? Wannan malami ya ce wajibi ne a yi, wancan kuma ya ce ba za a yi ba. Ina dalilansu? Jama'a mun gane da kyau. To dalilan waɗanda suka ce lallai za a karanta Fatiha ko da kuwa mai a limamin ka yana bayyanawa ko da sirrantawa ike, za ka karanta Fatiha, suka ce akwai hadisai masu yawan gaske. Malamin da ya yi rubutu mai tsayi, rubutu mai fa'ida, rubutu mai daraja dangane da wannan mas'ala shine Malam Abdullah ibn Abdurrahim, a Abdurrahman ibn Abdurrahim al-Mubarakfuri. Ya zauna ya yi cikakken jawabi dangane da ita wannan mas'ala da muke kan ainihin wato tattaunawa a kanta. Ya sa ma littafinsa suna ainihin wato Tahqiqul Kalami wa Wujubil Qira'ati Khalfal Imami, tantance zance game da karatu a bayan liman, yaya al'amarin yake. Ina fata mun gane da kyau. To da ya tashi a karan farko ya kawo mana hadithin Ubadatu bin Samit din can da muka karanta. Ai dalili ne qati, ko ba haka ba ne ba? Yace annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Annabi ya tsaya tantancewa banda wani, banda wani, ai sai wani, ai sai wani, ko.
Kowa annabi ya faɗa, ya ce don haka magana ya riga ya ƙare. Sannan ya kawo hadisin Abu Huraira, annabi ya ce man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil qur'an, duk wanda ya sallar da bai karanta Fatiha ba, fa hiya khidaj, fa hiya khidaj. Annabi sai ya faɗi haka kafa uku, yana mai nuni akan cewa sallar mutum ta samu matsala, sallar mutum ta samu matsala. Ina fata mun gane wannan da kyau. Har ma aka waye gari sahabbai suka ce ai wasu almajiran Abu Hurairah suka ma Abu Hurairah tambaya, ala gafarta malam, mu fa mukan tsaya ne a bayan liman, kakka manta na ji kana cewa dole ne a karanta Fatiha, to ai mu muna bin liman ne. Fa qala, sai shi Abu Hurairah sai ce iqra biha fi nafsika, in ya tabbata kana bin liman ne to ka karanta ko da a ranka ne, ma'ana kai karatu a sirrance, ma'ana dai sai ka karanta ta. Ina fata mun gane da kyau. Wannan hadisin malamai da yawan gaske sun fitar da shi a cikin littattafansu, al-Imam Bukhari ne kawai bai ainihin fitar da shi ba. To wannan khidash din da kaji ana faɗa, kar ka ce tunda an ce tana da ɗan tawaya ne ai shikenan babu matsala, ai ɗan tawaya ne za a samu abin da zai tumfaye ta. To shi yasa shi Mubarak Fori ya zauna ya yi tattaunawa dangane da wannan matsala, da ƙarshe tabbatar da cewa ana nufin sallar ka ce kawai ta ɓaci. Sannan kar mu manta har wayo da wancan hadisin na Ubadah ɗan Samit wanda muka karanta shi a ɗazu, wanda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a sallar asubahi, sai al'amarin ya rikice masa, har ya zo yana ta ainihin tambayoyi, har ya ce kar ku ƙara yin karatu sai da me? Sai dai Fatiha kawai. Wannan ma ya kawo shi a matsayin ainihin wato dalili. To har wa yau an samu ainihin athari daga ainihin Nafi dan Mahmud dan Rabi' wanda muka karanta a ɗazu, wanda yake cewa ya ji Ubada ɗan Samit yana karanta Fatiha a lokacin da Abu Nu'aymin yake ainihin wato karatu. Ina fata an gane. Abu Nu'aymin yana karatu ne a sallar ma asubahi, karara yana bayyanawa, sai aka ji Ubada ɗan Samit yana ainihin wato bayyana karatu da cewa wajibi ne. Da aka yi mai tambaya ce haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, har annabi ke cewa fala yaqra anna ahadukum shay'an min alquran, kad ɗayanku ya ƙara karanta wani abu na alqur'ani idan jahartu bil qur'ani, matuƙar ainihin wato ina bayyana karatun alqur'ani, illa bi ummil qur'an, sai fa da ne, sai fa da Fatiha, wanda al-Imam ad-Daraqutni ya fitar da wannan hadisi da isnadi wanda yake kyakkyawa. Illa dai malamai sun tattauna dangane da hadisin da cewa hadisin yana da nau'i na matsala. Ina fata mun gane da kyau. To kar mu manta mu je mu karanta ainihin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin juz'u al-qira'a khalf al-imam. Mu je mu karanta wannan littafin, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kwararo waɗannan hadisan, ya kawo shi daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ya ce lamma sa'il Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaba fa qalu inna lanahuddu hatta. Lokacin da annabi ya tambayi sahabbai ya ce ko kuna karatu, sai suka ce eh muna yi, amma sauri muke yi yadda dai ba za a samu matsala ba. Qala, sai annabi ya ce la taf'alu illa bi fatihatil kitabi, daga yau kar ku ƙara sai in Fatiha ne. Da wannan yawa yawan malamai a wannan zamani suka kafa hujja da cewa lallai in ka zo ka haɗu da sahu wajibi ne sai ka karanta Fatiha, dole ne kawai. In ko ba karanta Fatiha ba, ba ka da sallah. Manya-manyan malamai irin su Salih al-Uthaymin, wannan ita ce fatawarsa. Babban malami Allama Abdul Aziz bin Baz, wannan ita ce fatawarsa. Babban malamin hadisin duniya a Sheikh Al'allama Ali Adam Al-Ethiopi, shi ma babu shakka akan abin da ya tafi kenan. Ya ce babu shakka dole sai ka karanta Fatiha kawai. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau? Waɗannan su ne jerin dalilansu, kuma dalilai ne masu ƙwari waɗanda da ma la yashqul hawu baru. Ina fata mun gane da kyau. Waɗanda kuma suke ganin cewa a'a ba dole ba ne ba sai an karanta matuƙar liman yana ainihin wato karatu kuma ma a bayyane, sai suka ce hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah da kanshi ma tukuna ya faɗa a cikin Alƙur'ani kafin a je hadisin annabi. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna.
Akbar.
Idan ana karanta Alƙur'ani, ku yi shiru kuma ku saurara. Abubuwa da Allah ya kawo biyu. In ka yi shiru, ba kai ta wasa ba, kuma ka kalla ka saurara, shi kake saurari. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa ɗaya daga cikin malamai da yake goyon bayan wannan ra'ayi ya ce ka gani, ya nuna mana cewa idan ana karanta maka Alƙur'ani, ka fi fahimta shi fiye da kai ne kake karantawa, ka fi yin tadabburi, ka fi bibiyar ma'anoninsa in karanta maka ake yi. Shi yasa ya tabbata Annabi kan kira sahabbai ya ce, "Ku karanta mu Alƙur'ani, ina son ji daga gare ku." Ya ce da haka sai ku rinka yin shiru in an karanta kenan. Karanta Suratul A'raf. Sannan hadisin Abu Musa wanda al-Imamu Muslim ya ruwaito yake cewa wa idza qara'a, idan yana karatu shi liman, fa ansitu, ku ja baki, ku tsuke, ku shiru. Ina fata mun gane da kyau. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya ruwaice shi da isnadi ingantacce. To sai kuma hadisin Jabir wanda al-Imam Ibn Majah ya ruwaito. Wannan hadisi na Jabir, malamai sun dinga tattaunawa dangane da shi. Ba wai Jabir dan Abdullahi ba, wani Jabir ne ɗaya daga cikin marwaita. Malamai sun jajjefe shi da wasu kalamai na rauni, amma dai ga dai yadda lafazin yake. Annabi yake cewa man kana lahu imamun, duk wanda yake bin liman, fa qira'atul imami lahu qira'a, karatun liman ya wadatar masa a matsayin karatun da zai yi. Mana idan liman yana karatu, kai ka ja baki ka kai shiru, karatun shi ya wadatar, kai ba sai ka yi naka karatun ba. Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya ainihin wato ruwaito shi. Sai dai shi wannan hadisin, a saboda Allah, yana da wasu 'yan matsaloli. Jama'a, mun gane? Akwai riwayar shi da aka samu, shi wannan hadisin ya zo da ingantaccen isnadi, sai dai mursali ne. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqa. Ingantattu, mana marwaitan shi amintattu ne, sai dai tabi'in ne sai shallake sahabi, sai ce wa ya faɗa? Sai ce Annabi ne ya faɗa. To kuma akwai wasu ruwayoyin waɗanda suka zo, su kuma suna da ɗan abin da a iya magana a kansu, mana suna da nau'i na rauni. To da wannan ne sai babban malamin hadisin duniya, a Shekh Al'allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya ce ya tattara majmu'in wannan hadisin za su iya ba da sahihul ligairi. Kenan shi wannan hadisin ba za a ce mai matacce ba, saboda yana da shawahid, yana da mutaba'atu waɗanda za su ƙarfafi sa'idahu, mana su taimake shi, wanda zai iya zama mai kyau, wanda za a iya aiki da shi. Sai ce to in ko ya tabbata wannan ya tabbata, to lallai hujja ne akan cewa in liman yana karatu kana saurare, ka yi shiru, kar ka ce komai. Sai dai idan baka saurare ne ko kuma baka jiyowa, to anan ne kawai zaka iya yin karatu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Ya ce dan a yi aiki da dukkanin nassoshin baki ɗaya. Kenan waɗancan da suke cewa illa bi fatihatil kitabi, ya'ni fi sirriyati, ko kuma ya'ni idza kunta la tasma'ul imam, idan ya tabbata baka jiyo liman kenan. Amma idan kana jiyo liman fa, shikenan karatun shi ya zama karatu gare ka. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau? To sai dai akwai abubuwan da ya kamata mu fa'idanta da su dangane da wannan tattaunawa ta malamai. Ba ka kama sunan malami kawai ka yarfar da shi, matuƙar ya cancanta a kira shi malam, matuƙar ilimin shi ya kai, dan wani malami ya soki abin da ya faɗa. Ijtihadi da ka gansa la yanqudu bil ijtihad illa bi dalilin, sai dai da dalili wacce za ta iya bada wannan damar. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Dukkan waɗannan malamai ijtihadi ne. Wannan malami yana ganin kaza, wannan malami na ganin kaza. Domin malaman da suka ce lallai sai ka karanta Fatiha, ai su sun faɗi wata magana mai muhimmanci. Suka ce ai shi wannan hadisin bai inganta ba. Kaga ijtihadi ne wurin rashin ingancin hadisin. Shi kuma Muhammad Nasiruddin Albani sai yayi ijtihadi da cewa hadisin ya inganta bi majmu'i turuqi. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau? Sannan Su waɗanda suke cewa a ba da dama ga mamu su karanta Fatiha, mana idan ka gama wala dalli sai ka ja baki ka shu ka dan ba da tazara mamu su karanta, sai suka ce to ai ko ba a taɓa ruwaitowa daga cikin sallar Annabi yana ba da wata tazara ba idan yana karanta Fatiha ko bayan ya karanta Fatiha. To ko tunda babu wata tazara, ya tabbata ba a ba da wata tazara kenan a addinance. Da haka babu dalilin da za ku ce a ba da dama a karanta. Sannan kuma sun ƙara da wata tambaya, ita ce kenan kuna so ku ce wanda ya zo ya samu ruku'u ba shi da sallah kenan, ba shi da wannan raka'a, tunda ai shi bai karanta mai ba, bai karanta Fatiha ba. Sannan kuma ga wancan hadisi wanda ya tabbata ɗaya daga cikin sahabbai ya zo, yana zuwa abin da ya samu kacal ita ce ainihin ruku'u. Annabi ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka ƙaunar addini amma kaka ƙara. Kaga da a ce dole dole sai an karanta Fatiha ko dole dole sai ka samu Fatiha ne ka samu raka'a, to da shi kenan, da shi kenan kaga Annabi a nan sai ya ce da shi baka samu sallah ba. Da haka nan ba maganar fala ta'ud ba ne ba, Annabi zai ce ne lam tudrikis salata ko ma adrakta hadhihi raka'a, ai baka samu wannan raka'ar ba. Amma Annabi ya gamsu da cewa ya samu raka'a. Su kuma waɗannan malamai da suka tashi don su ba da amsa ga waɗannan sai suka ce a wannan ai togaciya ne, Annabi ya togace ne, ya ce banda wanda ya zo kai tsaye kawai rukun kaɗai ya samu, banda shi, banda shi, saboda hadisi ya tabbata a kan shi. Ina fata muna fahimtar wannan da kyau. To jama'a, bari mu ɗauraya na gaba ɗaya dangane da wannan mas'ala. A bisa shawari al-ihtiyat, zaman lafiya game da waɗannan nasoshi shine a tattaro su kakaf a yi aiki da su. Ma'ana ihris ala qira'atil fatihati in sahalat laka al-fursa. Da ka samu wani ɗan dama tsakaninka da liman, maza ka karanta Fatiha, ko da ko karatun bayyana ake yi, saboda ka ci moriyan karatun ita Fatiha a irin wannan bagire. Ina fata mun gane wannan da kyau. Idan kuwa ɓangaren da ya shafi sirriya ne, wannan kan ka karanta bila haraj. Idan ya zamo liman yana da nisa da kai baka jiyo karatunsa, marmaza ka karanta Fatiha, kar ka kuskura kai shiru, ka karanta Fatiha. Ina fata an gane da kyau. Amma idan liman yana yi jihara karara ana sauraron karatunsa, kai kuma kar ka yi, saboda ka cika biyayya da irin abin da Allah maɗaukin sarki ya maka umarni. Allah ya ce ku yi shiru kuma ku saurara. Wannan dalili ne mai ƙwari ƙwarai da gaske da zai taimaka ma mutum ya zamo bai ainihin wato faɗa cikin saɓon Allah ba. Da wannan ne kaji ai Imamu Abu Hanifa yana cewa duk wanda ake karatu na bayyane sai ya zo yana karatu a bayan liman, ya ce asim, wannan mai saɓon Allah ne, saboda ya saba ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya yi tattaunawa dangane da wannan mas'ala don ƙoƙarin ya ga cewar ya fito da abubuwa sarari, ya nuna da ga yadda al'amarin yake. Mu je mu karanta duk wani littafi nashi da muka sani ya tattauna dangane da sallah, musamman aslu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Zaka tattaunawa da ainihin wannan malami yayi. Abinda nake so in kai mu na ƙarshe wanda za mu ja linzami a ƙarƙashin shi shine jama'a, idan kuka ji malamai suna tattauna sha'ani irin wannan, abinda ake so da kai shine farriq qalbaka, ka buɗe zuciyarka ka wanke ta fes, kar ka rinka kallon malam wani ko malam wani, ko ga kimar wani a wurina, ko ga walakantuwar wani a wurina. A'a, kalli abin da suke kwararowa na dalilai. Wannan dalilin ya ja akalarka zuwa ga abin da yake shi ne daidai. Kun ba haka ban kai wasa za ka iya samun damuwa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mai son ƙarin bayani ya je karanta waɗancan littafai da muka yi ishara zuwa gare su. Na'am.
Na'am. Sheikh, dangane da sallan sirri kamar azahar da la'asar.
Na'am.
Me hukuncin mutum da ya shiru bai karanta ba kuma yana da dama?
A ai magana ta faru. Ai abin da ake cewa shi idan baka karanta ba kuma baka ji, to kaga sallarka akwai na ƙasa. Akwai na ƙasa.
To amma malaman sun ɗauki wancan hadisin da jimillar ma'anarsa, suka ce idan qara al-imam ko fa qira'atul imami lahu qira'a, ai karatun liman ya ɗauke masa ko da ma bai yi din ba. Ina fata mun gane. Amma gaskiyar magana jama'a, wannan ni ba na ganin ta a matsayin ainihin wato tunani mai kyau, ko kuma in ce fahimta ingantacciya. Fahimtar da nake ganin lafiyayya wanda babu matsala akan ta shi, matuƙar liman yana yi a sirrance, tabbas sai ka yi, kuma in baka yi ba sallarka tana da matsala. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin waɗancan jerin hadisai. Ina fata an gane. Rigiman ma da muke fa, muna rigima ne akan idan ana yin ta a bayyane, to yanzu kai ya za ka yi? Nan ne mu muke da rigima ma ba wancan ba. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya shiryatar da mu. Jama'a, za mu tsayarta a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah ta'ala ya kai mu karatu na gaba za mu tashi a babu manra alqira'ata idan lam yajhar, ma'ana cika maki ne na shi wancan babin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.